Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Kamar yadda kuka na rubuta ce kada ka bari wannan darasi ya wuce ka. Za mu yi magana ne akan wata wannan, tunda mun gama da ɓangaren abubuwa da yawa, ɓangaren keypad kenan, to mun fara shigowa aikin Android. To a cikin darasin da zamu yi na sati mai zuwa, Allah da za yi magana akan yadda ake sa file akan waya MTK. Saboda haka har yanzu da kun san duk lokacin da za mu yi darasi muna fara ɗaukar ɓangaren MTK ne. To insha Allah a sati mai zuwa zan fara ɗaukar MTK, zan fara darasin sa file akan ta. Amma kafin mu je ga fara yin darasi akan wayar MTK da yadda ake sa mata file, saboda haka zan sa da ku wani abu. Gaskiya MTK tana da rikici. Saboda haka za mu fara koyar da abin da ake kira reading information. Ma'ana kenan, me ake nufi da reading information? Misali, kamar zaka iya ganin wata wayar za ta iya cewa daga ita kaza ce, to amma in ka duba cikin ta ba ita ce a ciki ba. Irin wannan abubuwan ya fi faruwa irin wannan wanda zan zayyano muku. Saboda haka a cikin wanda zan samu hoton su domin ku gan su, ku gane irin wannan wani irin wayoyi ne. Abin da ake nufi da reading info, waya ta iya cewa daga ita kaza ce. Misali, kamar in ka ɗauki ɓangaren waya satin, za ta iya cewa ita waya satin ce, to amma kuma sai ga a ciki ba ita ce ba. Saboda haka akwai kaloli da yawa irin na wayoyi, to amma kuma idan har baka nemi ilimi akan su ba, zaka ta yin flashing ne kana wahalar banza. Saboda haka tun na cika da wannan darasi ya wuce ka, to ka tsaya ka bi darasin tun daga farkon sa har zuwa ƙarshe. Bana so ka tare darasin, saboda in ka tare bidiyon zan iya wani abin baka zo ka gane ba, daga baka ka zo kana yawan yin tambayoyi. Saboda haka dan Allah ka tsaya ka yi bidiyo din a hankali, duk abin da ga na sanar da kai a ciki kai aiki da shi, saboda muna bin abu ne daki daki. Kun ga yanzu mun faro, mun koyar da yadda ake cire security akan waya MTK da waya SPD da kuma Qualcomm. To saboda haka za mu fara koyar da yadda ake sa file, tunda kun ga dama tun farkon darasin keypad da haka muka faro shi, muka fara koyar cire security, sannan muka zo muka koyi sa file. To saboda haka za mu fara sa file a jikin waya ɓangaren MTK. Bacin mun gama, za mu kuma ɓangaren SPD, za mu kuma ɓangaren RDA da kuma ɓangaren Qualcomm. Saboda haka yanzu aikin namu a ɓangaren MTK za mu fara, kamar da muka fara da MTK. Abin da sa muke fara aiki da MTK saboda ya fi kowane wannan darasi sauƙi, shi sa muke fara da shi. To kafin mu je cikin bidiyon namu gadan gadan, da Allah yana so idan wannan ne farkon zuwa cikin channel namu ta ba ta ba sai da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙara, ka zaɓi kama all, tunda za ta da abin da muka dora za a dinga sanar da kai. In ma kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon inda ba ma tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah ta maka danna mana like din namu. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, waya ta farko da zan fara magana akan ta ita ce Vivo Y11. Kamar yadda kuke kallo, wannan Vivo Y11 da kuke ganin ta, ita ma waya ce mai rikici. Dole ka koyi reading info akan ta, saboda ita wannan waya 11 da kake ganin ta kala 14 ce. Saboda haka za ka ga akwai Y11 normal, Y11 IT, Y11 bracket I, Y11 bracket T, Y11 IW da sauransu dai, suna da yawa dai, kala 14 ce. To yana da kyau kana yin flashing ka haddace ta. To amma ina da ita wannan Y11 ɗin, dukkan ta gabaki ɗayanta, complete ɗinta, dukkan ta MTK ce. Saboda haka ya zama wajibi gare ka inda zaka kana yin flashing to ka koyi aiki akan wannan wayar, saboda gaskiya tana da rikici da yawa. Waya ta gaba da yin magana akan ta ita ce Vivo Y13. Don haka inda kana yin flashing ya zama wajibi akan ka ka koyi ilimi akan wannan waya, saboda ita ma akwai Qualcomm, akwai MTK. Saboda haka Vivo Y13 kala 16 ce. Misali, zaka iske a cikin su akwai irin su Vivo Y13 normal. Vivo Y13 normal kala biyu ce, akwai mai babban layi babba da ƙarami, akwai mai ƙaran laka gabaki ɗaya. Ita waccan za ga a file ɗinta an sa maka Vivo Y13, amma kuma ƙaran laka da ita, to ita ake kira Y13T. Saboda haka kuma wacce ake kira Vivo Y13 normal mai babban layi da ƙarami, za a kuma da Vivo Y13 normal da Vivo Y15 irin su ɗaya, da Y15T da Vivo Y15T da kuma Vivo Y13 mai babban layi da ƙarami, kuma nasu iri ɗaya ne, to amma kuma file ɗinsu ba ɗaya bane. Don haka yana da kyau inda kana flashing ya zama wajibi gare ka dukkan wannan guda 16 ka mallake su, saboda ba ta taɓa yiwuwa a cika da Vivo Y13 dan ka da file ɗin Y13 guda ɗaya ka ce dukkan wannan wayoyin zai musu ba. A'a, ba wani file da yake hawa wata Vivon, dole kowace Y13 da file ɗinta. Don haka yana da kyau tunda kana yin flashing, kowace Y13 ka san file ɗinta, sannan kuma kada ka saka wata Y13 file ɗin da ba nata ba. Dole ne gare ka inda kana so ka aiki na Y13 to ka mallaki file ɗinta gabaki ɗaya, duka wannan guda 16. Saboda haka daga cikinsu akwai MTK, akwai SPD. Irin Y13 da Y15 da Y15T da kuma Y613 da sauransu duk MTK ne. Amma irin su Y13L, Y13IL, Y913, Y913F da sauransu, to duk Qualcomm ne. Saboda haka yana da kyau inda ka ilimin wannan Vivo to kana yi flashing, lallai ya zama wajibi gare ka ka nemi ilimi akan wannan Vivo Y13. Saboda haka idan tafiya ya tafiya, kowanne za mu kawo muku aiki game da su da kuma inda aikin nasu yake. A gaskiya dukan sana'a flashing, musamman irin wannan wanda ake yayi na yanzu, babu wata waya take da mugun wahala aiki irin Y13.
Saboda yanzu in nace zan muku darasi akan waya 13, wallahi sai mai darasi guda 20 mu kare akan ta ba. Saboda haka wannan waya ce mai mugun hatsari. Yana da kyau inda kana mai flashing ka tsaya ka nemi ilimi akan wannan waya sosai. Kuma akwai wani abu guda ɗaya, wai duk lokacin da ake aikin flashing a channel nan, duk lokacin da na kawo wani abu mai amfani na ce a siya, mutane su ɗauka kamar kasuwanci nake da su ko wani abu da sauransu. To in muka kawo muka ce mutum ya siya, ba zai taɓa siya ba, sai kuma tafiya ta yi tafiya, sannan kuma daga baka zo kana cikiya. To zuwa gaban ma mun kawo maka abu mun ce ka siya baka siya ba, to wallahi akwai lokacin da zai zama dole zaka nema ka siya kuma ka rasa. Saboda haka duk abin da aka ce duk gabarsa ta zo mun kawo mun ce a siya, ba muna yi dan a ce dan kasuwa ko dan wani abu da sauransu ba. Kamar nan nake ga muku, ina ga muku dan taimake ku. Wani abin fa na flashing in baka sa kuɗi wallahi baka same shi ba. To saboda haka muna sayar da kuɗi ne ana kawo muku dan ku siya. To amma kuma an zo an ce mutum ya siya sai kamar ko a kasuwanci da shi. Idan mutum ya siya kansa, in ma mutum bai siya babu ruwana, amma sannan a hankali in tafiya ta nisa zaka nemi wani abin ka rasa. In ka zo ka rasa ka tambayar na ce babu, kada ka zo ka ga laifin kana. Saboda haka idan na ce da ka siya abu, in ka da hali ka. To saboda haka da Vivo da yawa satin da tana da yawa, kuma za ka ga wata za ka ganta da ƙananan layuka, wata za ka ganta da koren inji, wata da baƙin inji, wata da shuɗin inji, wata kuma da kore. Za ka gansu dai injin da kala uku ne dai, amma akwai babban layi, akwai mai ƙarami. Sannan kuma za ka ga tana liƙa maka sticker a jiki ta ce da kai waye kaza waye kaza, amma kuma da za ka reading info, wata za ka ga sunan waya na satin a jiki, kuma ka ga a jikinta ya ka Qualcomm ce. To amma kuma da ka sa da computer ka reading in wannan, idan ba ka sani ba sai ga MTK ce. Saboda haka in an kama maka aiki na Vivo, kawai in kana da hali kawai ka fara reading ta a computer. In kai reading din ɓangaren Y satin, kai ɓangaren MTK ga bata maka ba, to direct Qualcomm ce. Saboda haka idan shi daɗin Qualcomm, in ka sa masa file ɗin da ba nasa ba, zai da maka da shi ce ba nasa ba ne. Amma MTK in dai kowane irin file ka sa mata ta zauna, amma kuma ta zauna Allah ba ta kawo ba, sai ta ɗauki gaba ki ɗaya. Don haka ya zama wajibi gare ka ka nemi ilimi akan wannan wasa ɗin. Saboda haka zamu ware lokaci lokaci zuwa lokaci mu dinga tsakuro ilimi kaɗan kaɗan muna kawo game da ita. Saboda haka yanzu dai ba ɓangaren ta muke ba, muna abin da ya shafi ɓangaren reading info ne da akan sa muke bayani. To mun gama da ɓangaren wasa tun, zamu shiga mu ga wace waya ce kuma mai rikitarwa ta gaba. Waya ta gaba da yi magana akan ta ita ce Gionee 5001. Kamar yadda kuke kallo, wannan Gionee mafi yawanci da kun ga fuskar ta, kun ga bayan marmanta na jiyo ta, to mutane da yawa sun san wannan waya kuma tana tashi sosai. Domin gaskiya ina ga duk Gionee da aka yi daga 2019 zuwa yanzu babu wata Gionee da ta tashi kamar wannan. Saboda haka ita ma wannan Gionee da kuke ganin ta waya ce mai rikitarwa, take da wahala sha'ani. Zaka iske ita wannan irin wayar kala biyar ce zuwa shida. Akwai Gionee 5001 normal, akwai 5001S, akwai 5001 China Mobile, akwai 5001 UK Mobile, sannan kuma akwai 5001 wannan Pro. Sannan ita ma Pro ɗin ita ma akwai China Mobile, akwai UK Mobile. Saboda haka ita ma kamar da kuke kallon ta da dama dama file na 5001 ina iya hawa 5001S. To amma kuma lokaci idan ka dora shi zaka iske kawai ita waya za ta shiga cikin yaren China ne, zaka yi yayyayi ki fita. Saboda haka ita mafi yawancin file ɗinta ana samun sa kyauta. Duk lokacin da ka rubuta shi a Google, ka rubuta download Gionee 5001, zaka same shi a Google. To amma mafi yawanci idan ka sa file ɗin, za ka ga mutum tana yawan yi "Unfortunately file manager has stopped" ko kuma "Unfortunately YouTube has stopped." Kaga ba su ka gama sa mutum file sai da maka da waya cewa ai tana da yawan damasa da irin wannan abun. To saboda haka yana da kyau duk lokacin da zaka yi aiki, idan zaka sa mutum file ɗin nan, shawarar da zan ba kawai ka je ka nemi na kuɗi ka sa masa, saboda ya fi zaman lafiya. Saboda haka ita ma yana da kyau duk lokacin da zaka sa mata file ka fara reading info, ka gane cewa wace irin waya ce a ciki kafin kai aikin. Dole ne gare ka in zaka yi flashing din ka fara reading info. In ka kunna ta, tuna ka cewa ita China Mobile ce ko kuma UK Mobile ce. Saboda wata ka kunna ta, tunda kunna za ta ce da kai China Mobile, za ka ta baka Gionee ɗin dare ya tafi. Wata kuma za ka kunna sai ta maka kukan nan sanda za ta baka cewa UK Mobile ce. Saboda haka za mu iya sa, akwai file ɗin da za ka iya sa mata file ɗin China Mobile a UK, za ta ɗauka kuma normal. Akwai file ɗin da ke zama universal. Mafi yawancin file ɗin ma na kuɗi ne, in ka sa universal yana iya hawa kowace. To amma gaskiya universal ɗin yana da kuɗi. Wannan yasa gaskiya ban samu damar kawo muku shi anan ba, saboda gaskiya ba kowa zai iya samun sa isa yanda ya kamata ba. Amma in naga hali yayi, watakila zuwa gaba in iya samu muku file ɗin na kawo muku saboda ku siya. Abin da yasa gaskiya na daina ka file ina siya muku tun a da suka gabata na baya, na ga muku cewa in na kawo file dama na ga in na ga ana sai ina fita, to zan da kawowa saboda a siya din. Na ga ba a siya, to gaskiya zan daina kawowa. Saboda gaskiya can kayan nayi na ga ba a siya ba, gaskiya sa daina kawowa. Don haka zan koya muku inda a dinga mutane sun ga suna so file ɗin da kansu. Gaskiya ne so ina kawo muku in ce ku siya, saboda ina so na kawo muku na ce ku siya, ba a biya na inda ya kamata. Wasu suna sa a shirye sauransu, yasa bana kawo. Saboda haka idan da siye da shi, zan koya muku inda mutum zai dinga zuwa yana download da kansa yana sha. Za mu koya muku inda ku dinga zuwa kuna register kuna siyan file ɗin da kanku, tunda ni da buri na a ce ku iya, ba ina yin kasuwanci ne da dan a dinga samun kuɗi ba. Daga yanzu dai abin da ya kamata na software ko na abu sauransu, ina ga ya zama dole sai an yi aiki da shi, zan dinga siyowa ina kama kuna siya. Amma file na daina siyowa ina kawo an ce a siya, saboda ina kawo na ce a siya ana ɗauka kasuwanci nake, kuma ba a siya kuma kuɗi suna shiga.
Kaga ga kuɗin aiki da dakatar da lokacin an zama muku aiki, kuma ga kuɗin data, ga kuma kuɗin siyan file da sauransu. Mutane sai su ga kamar ko kasuwanci ake da su, amma wanda zan dinga koya muku inda za a dinga sa mutum yana zuwa yana saya da kansa. To saboda haka wannan da mun yi magana akan ta, wannan waya ta ake kira 5001, 5001. Saboda haka kala shida ce. Yana da kyau ita maka nemi ilimi akan ta, sannan kuma kafin ka fara sa file ɗinta ka fara reading info, ka gane abin da ita waya take nufi. Saboda haka za mu wuce zuwa ga waya mai wahala sha'ani na gaba. Waya ta gaba da za mu magana akan ta ita ce Gionee F100 da F103 da kuma wannan S da kuke S5 da kuke ganin su. To su ma waɗannan wayoyin su ma masu dangi iri-iri, musamman F100 ɗin da kuke kallon ta farko ɗin da muke alama akan ta kamar da kuke kallo, Gionee F100. To ita ma kala-kala ce. Misali zaka iske akwai F100 normal, akwai F100A, akwai F100L da dai sauransu. Ita ma tana da rikici, ita ma tana da abubuwa da yawa. Sai ta biyu, Gionee F103, kamar da kuke kallon sa. Kun ga anan gurin ta da ku F103B. To akwai F103A, akwai mai ita ma mai L, akwai normal F103, akwai ita ma wannan UK Mobile, akwai kuma China Mobile. Sannan ita ma sai Gionee wannan S5 na kuke kallon ta. Duk dai gaskiya wayoyi ne irin wannan masu dangi iri irin su, gaskiya suna da wahala sha'ani, suna da wahala flashing. Yana da kyau in kana da flashing to ka dage ka nemi ilimi akan wannan wayoyi. Insha Allah a channel lokaci zuwa lokaci zamu dinga zuwa muna kawo muku darasa irin wannan masu amfani game da irin wannan wayoyi. Saboda haka wannan wayoyi ya shafa muku F100, Vivo Y13, Vivo Y11, Vivo S7, ita ma na manta ban sata a ciki ba, da dai F103 da sauransu. Gaskiya wani masu wahala, masu rikitarwa sosai. Saboda haka ga inda aikin namu yake, zan koya muku inda ake reading info din kamar haka. Kun ga yanzu misali wannan Vivo ce Y11, to akan ta zamu darasi insha Allah a sati mai zuwa, saboda na riga na gama recording na bidiyon, to amma ban samu na edit ɗinsa ba. Saboda haka zan fara kawo muku misali kamar haka, kamar da na gaya muku. Wannan shine bidiyon da zamu yi a cikin sati mai zuwa. Don haka zan gaya muku kaɗan daga cikin rikicin Vivo Y11. Ga bidiyon, ku kalle shi kamar haka. Kun ga yanzu wannan gashi a ciki, kun ga ta ce da ku Y11. Kun ga anan gurin sun rubuta Y11. To amma fa wallahi ba abin mamaki bane mai reading ɗinta a ciki kuma ba ita ce ba. Don haka ka daina la'akari da irin wannan abin da haka sun rubuta maka a nan gurin. Kawai idan ka tashi wannan ka je ka yi reading info. Misali zan koya muku reading info. Dama ya kamata ma tun a darasin da gabata da mun yi magana akan reading info, saboda idan zaka sa file akan babbar waya ba kamar karamar waya ba ce, yana da kyau za ta iya nuna maka a waje ita kaza ce, kuma a ciki ba haka bane. Wallahi sai ka karanta sannan za ka gani. Don haka ku dinga ankarewa da irin wannan abin da Vivo suke rubuta muku, ko dai ba ma Vivo, duk wani kamfani in dai na waya ne, kafin ku fara sa masa file ku fara reading info kamar da na koya a baya, sannan sai ku sa masa file. Bayan ka buɗe Miracle Thunder editing ɗinka, sai ka zo daga nan sama, ga rubu an reading info, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka saka ƙasa a hankali wanda kuke kallon arrow ɗina, sai ka taɓa wannan kibiyar, sai ka zaɓi boot H. Za mu taɓa boot H kamar da kuke kallo. Misali mun zaɓi boot H, wannan shine boot H. Bayan ka taɓa boot H, ga wani an ce da kai start button, sai ka saka ƙasa a hankali, sai ka taɓa shi kamar haka. To anan sai connect ɗin wayar taka. Dama kun iya connect na MTK, ba sai na tsaya na ɓata lokaci akan sa ba. To sai ka tsaya ga abin da ita wannan Miracle Box ɗin za ta baka. Gashi yanzu ta hau tana reading kamar da kuke kallo. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, ga mu tace da mu don kun ga alamar baki a gurin, gashi alamun na ce ita wayar taka ta gama reading kenan. Saboda haka zan yi alama, gashi ta ce da mu Y11 ce ita. To amma kaga yanzu a ciki kun ga ta ce da mu Vivo Y11 IW ko? To wannan Y11 IW ce. Kun ga daga cikin hatsarin da nake gaya muku kenan, inda ka sa file din Y11 ka kashe wayar kenan, babu inda za ta gyaru. To wannan shine hanyar da aka bi kai reading info a cikin wayar Android. To alhamdulillah rabbil alamin, wannan shine ƙarshen bidiyon mu na koyon sana'a flashing na wannan sati kenan. Saboda haka dan Allah, idan kai bako ne a cikin channel namu ta bata ba sai yau, kuma kana mara wannan kasuwanci, to ga playlist nan zai fito mai suna koyon sana'a flashing. Za ga a farko a rubuta koyon sana'a flashing darasi na farko. To in ka taɓa wannan guri, dukkan darasin da muka yi tun daga darasi na farko har zuwa wanda kalla, za ga shi a cikin wannan playlist. Saboda haka idan kuma wannan baka subscribe zuwa ga channel nan ba, za ga hoto na fito a tsakiya da gilas a fuskata, sai ka subscribe zuwa ga channel ɗin namu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist nan zai fito, sai ku taɓa shi.